بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Shababis Sunna, a cikin wannan anguwa ta na Kasarin Magaji, a ƙarƙashin Sokoto South Local Government, a cikin wannan jiha mai albarka, jihar Sokoto, a inda muke gabatar da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma. Har yanzu muna nan a cikin sura mu mai albarka, Suratul An'am. Karatun da ya gabata mun tsaya akan aya ta 5, a inda Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana ɗabi'ar mushrikai, kafirai, arna, maƙiya Allah subhanahu wata'ala, na cewa duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko musu manzanni ko wata gaskiya ta zo musu, ɗabi'arsu shine su ƙaryata, su ƙi ansar wannan saƙon da Allah subhanahu wata'ala ya aiko musu. Wannan ita ce ɗabi'ar maƙiya Allah tun da Allah ya halicci duniya zuwa yau. Babu wani zamani da aka yi wanda a wannan lokacin al'ummar kai tsaye take neman gaskiya ta riƙe. Kawai dai idan an samu abin da ya daidai da ra'ayinsu sai su karɓa. Abin da bai daidai da ra'ayinsu ba sai su yi me? Sai su Musa. Hasali shi wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko musu ɗin, za su ƙaryata shi, su yi mishi ƙazafi iri-iri. Wani su ce mishi mahaukaci, wani su ce mishi mawaƙi, wani su ce mishi ma ɗan sihiri. Wannan ita ce ɗabi'ar maƙiya Allah subhanahu wata'ala, maƙiya gaskiya. Kuma har ila yau, yau da muke magana, wannan ita ce ɗabi'ar maƙiya gaskiya. Duk lokacin da ka zo da gaskiya, matuƙar ba ta daidai da ra'ayin al'ummar wannan lokacin ba, to daga nan an ɗaura maka igiya ta gaba da ta ƙiyayya da ta ƙaryatawa kenan. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Wato shekaran jiya nake jin wani clip da wani mahaukaci ya haɗa da wani wa'azi na Malam Kabiru Haruna Gombe. Malam Kabiru Haruna Gombe hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kawo akan falalar shahada, saboda yana kyautata zaton cewa Sheikh Jafar Mahmud Adam shahada yayi ya mutu, kamar yadda haka Albani Zaria shi ma shahada Allah ya azarta shi da ita ya koma wa Allah subhanahu wataala. Sai yake karanta hadisin falalar shahidi, hadisin da yake cewa lokacin da jinin shahidi zai ɗiga a ƙasa, daga cikin abin da Allah zai umarni a rubuta mishi shine an aura masa macen aljanna guda 70. Ba kowa ake ba mace a gidan aljanna guda 70 ba sai shahidi. Ba wai kowa ne yake da 70 ba, a'a, ko ɗan aljanna ne kai baka da 70 sai in kai shahidi ne. Sannan wala bari in gaya mata ta falala da take da shahada. Idan da takobi aka cire maka kai, kai shahada, wallahi ba za ka ji ciwon wannan yankan na takobin ba. Mun san da wannan? Idan da bindiga aka harbe ka, ba za ka ji shigar bullet ɗin nan a cikin jikinka ba. Kai dai kai ka san za ka koma wa Allah subhanahu wataala.
Kenan mala akwai abin kyama a cikin shahada? Babu. Wannan mahaukacin yana kashe wannan hadisin da Kabiru Gombe ya faɗa, sai ya ce ka ji wasu tatsuniyoyi. Tsakani da Allah, menene hukuncin wanda ya ce wa hadisin annabi tatsuniya? Kafiri ne. Saboda akwai wani karatu satin can da na ga zai ja mana lokaci, sai na tsallake shi. Shine babin takzib. Shi karan kansa a cikin nau'ukan kafirci akwai kufur takzib. Allah cewa wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban aw kadzaba bi ayatihi aw ko kuma aw kadzaba bil haqqi lamma ja'ahu alaysa fi jahannama maswan lil kafirina. Allah ran ka kifa mu aya. Suratul Zumar.
ومن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للمتكبرين.
Duk da ba ita ma na kawo ba, wayannan ayoyin sun fi shurin masaki yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Suna da yawa sosai. Shi yasa ma in ba dubawa kai ba za ka shiga cikin wata tare da wata. Allah ya ce babu wanda ya kafirci nan wa man azlamu, babu wanda ya kafirci na az-zulmu al-kufru ne. Saboda Allah ya faɗa inna shirka la zulmun
إن الشرك لظلم عظيم.
Shi kafirci zalunci ne wanda yake mai girma. Don haka babu wanda ya kafircin wanda ya ƙirƙira ƙarya ga Allah subhanahu wataala ko ya ƙaryata gaskiya lokacin da ta zo mishi. Hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba gaskiya ba ne. Sai ka ƙaryata ka ce mishi tatsuniya. Dama ai Allah subhanahu wataala ya gaya mana daga cikin ɗabi'un arna, duk lokacin da aya ta zo musu me suke cewa? In hadha illa asatirul awwali. Tatsuniyoyin farko suke cewa. Yanzu kai ma an ja maka hadisi ka ce tatsuniya ce. Da lafazin tatsuniya ya ambata. Yanzu dan Allah in kana neman kafiri ka kai ga Abul fasadi ba ka kai ƙarshe ba. Wato wani kasurgumin jahili ne. Amma wato saboda a ɗariƙa irin ta Tijjaniya, jahilci wani fakta ne daga cikin ƙa'idoji na zaman kaɗan ɗariƙa. Saboda haramun ne a cikin ɗariƙa ka zama mai ilimi. Kai ka zama mai ilimi a cikin ɗariƙa haramun ne. Don haka kenan me zai faru? Jahilai suke rulin ɗin ɗariƙa. Yanzu akwai abin kunya da ya wuce irin wannan lalataccen wanda zai ce wa hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tatsuniya. Akwai lalacin da ya kai a ce irin wannan wai yana daga cikin jagororin ɗariƙar ku. Tsakani da Allah ba abin kunya ba. Menene dalili? Ba su san matsayi da daraja na hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda ba su suke karatu ba. Dama Qur'ani ba matsalar su bace, hadisi ba ajandar su bace. Menene matsalar su? Menene assignment ɗin su? Karamomin waliyansu na ƙarya shine assignment ɗin su. Za a zauna a yi awa ɗaya ana irga maka karamomin wani mashiririci malam, kuma karamar duk ta ƙarya ce. Amma ba za a iya zaunawa a karanta maka hadisin annabi guda 10 ba. Duka ka tare su akan hanya ka ce su karanto maka hadisan annabi, wala ba za su iya ba, ƙarya suke yi. Saboda ba wurin dabdalar su ba ne. In kana neman masu karatun hadisin annabi Muhammad sai Ahlus sunna. Wayanda suka san hadisan annabi suke aiki da shi, ba ni na faɗa ba, shehin su ya faɗa. Shi wannan na Abuja, ai abin da ya ce ba za ka ce wa Ahlus sunna maki manzon Allah ba, saboda mai karatun hadisan annabi kai kaɗan ka ce mishi makiyan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ya faɗa? Shi kuma ya san ba su karatun hadisan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani abun kunya ma da na gani wurin wanda shi wai mai ilimin ne a cikinsu, wanda suke cewa Junaidu. A cikin wannan tawaga ta mahaukata shi mai ilimin ne. Sosai yana da bambanci da saura. Dan shi wanda ya wannan barakar Yana da bambanci da shi. To shi ɗin da kanshi yake cewa, ka gane abin lalura hauka ce, abin da yake cewa da niƙabi da safa da mata suke sawa wani abu ne wanda yake halat, kawai ya halatta ka sa, in baka sa ba wata falala, in ka sa ba wata falala, in ma baka sa ba kuma shikenan. Wai yana criticizing ɗin 'yar gidan Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Kada su manta, 'yar mai gidansu haka take fitowa a midiya tana cewa nasiha take yi, rabin damtsan jikinta kana gani, ba tafin hannu ba. Mu je mun miƙa wuya akan abin da ka faɗa, amma shi ma ɗin za mu zo maka garan bawo, mu je sa safar hannuwan ba sai an lulluɓe ba, ba sunna ba ne, ba komai ba ne. Yanzu da wanda ya yi abin da yake halat da wanda ya yi haramun, kana ganin jikinta da siffar da ta yi, ita ‘yar mai gidan naku, da wadda ita kuma halat ta yi, a cikin wa'annan guda biyun wace ce wadda za a yi wa martani? Wadda ta yi haramun. Yanzu ni na ci tuwon shinkafa, kai sai ka sha giya, amma a rasa wanda za a yi wa martani sai wanda ya ci tuwon shinkafa, abin wanda ya sha giya. Tuwon shinkafa ai halal ne ko? Eh, ba sunna ba ne, halat ne. Ita kuma giya fa haramun ce. Amma saboda ɗibgewa da daƙiƙanci, ka rasa wanda za ka yi raddi sai wanda ya ci tuwon shinkafa bai sha giya ba. Shi kuma wanda ya sha giya sai ka rabu da shi. Tsakani da Allah akwai adalci. Wai halat ne kawai.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. وكان
Ba dai ban so in ci karatu, ban karatu akai. Tafsiri na zan ci gaba da yi. Amma dai magana da zan faɗa musu ɗaya ita ce. Amma dai a su ake cewa dai an mazhabobi guda huɗu. Su ne game garin mutane suke faɗa ko? To gaba babu mazhabar da ta tafi akan cewa sa niƙabi ko sa safa halatta. Ɗayan biyu na farko. Ta ce wajibi ne a sa niƙabi, ko mazhaba ta ce mustahabbi ne a sa niƙabi. In kin ki da lada, sunna ce mai ƙarfi. Ko kuma wayanda suka wajabta idan baki sa ba kina da zunubi. Amma wayannan mazhabobin guda huɗu babu wadda ta tafi akan cewa wai halatta ne kawai, babu. Ko ta zama sunna mai ƙarfi ko ta zama wajibi. Wayannan mazhabin hatta malikiya ba ƙaryarsu cewa suke yi malikanci suke yi ba. Idan malikancin kuke yi to malikiya wasu ɓangare na malaman malikiya wajabtawa suka yi, wasu suka ce a'a sunna ce. Ko kuma kai naka binciken yanzu ya wuce na ɗibganci ne da jahilci. Kuma wannan malam kullum shi zai ƙara bayyana maka ba su san Ƙur'ani mai girma ba, ba su san hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu malam nan kadai wannan ya ishe kai zama izina gare ka. Maganan na ɗauko alaran mu kai tsaye kawo mana me aya. Tunda alaran mu ya kawo wannan ayar, ka je ka duba tafsirin Imam Tabari ka ga me ya faɗa a kanta. Hadisan Aisha da ya kawo ƙarƙashin ta ayar, Aisha tana rufe fuskarta ko ba ta rufewa? Tana rufe hannayenta ko ba ta rufewa? Ka duba tafsirin Imam Qurtubi in ka yarda da shi. Ka je ka duba tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wannan ayar da alaran ma ya karanta ba sai mun ƙara wata aya ba. Hadisan suna da yawa, sun fi shurin masaki yawa, amma dai ka je ka duba. Shi yasa a cikin suratul An'am Allah yake cewa qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna fa innahum la yukadzibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah ce mun sani abin da suke faɗa yana ɓata maka rai. La yahzunuka alladhi yaquluna, Allah ce fa innahum la yukadzibunak, ba kai din suke son ƙaryata ba, kuma wallahi haka din ne. Da Allah malam ɗauki wannan qadiyar Ba malamin ɗariƙa ba, ko malamin wane kai, ko kiristan ne kai, idan ba son rai yake a cikin zuciyarka ba, ka san ƙadiyyar daidai take, haka take. Ita ƙadiyyar haka take. Amma menene issue? Dr. Abdulaziz Idris Bauchi ya ce ba a neman taimakon kowa sai wa? Sai Allah. Ƙarya suke yi, sun fahimta abin da yake nufi. Wasu cewa ai kana neman taimakon lauyoyi, kana neman taimakon dokta idan baka lafiya, ƙarya suke yi, wallahi sun fahimci me yake nufi. Sun gane. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Zukatansu, action nasu ya ba da cewa sun gane abin da ake nufi. Amma suna musu ne saboda ta'addanci da ƙin Allah subhanahu wataala. Inda matsalar take, idan ba su ƙaryata Allah ba, suka ce ba Allah kaɗai ake neman taimako ba, to ya za a yi a ce ana neman taimakon shehunansu? Nan matsalar take. Amma ba wai dan ba su san ma'anar iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in din ba. Duk da shi wancan jahilin da na yi magana ɗazu, shi Abul Fasadi, abin da yake cewa wai da Allah ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, to sai ya ce banda kowa. Kai ka ji jahili, yanzu kai baka san takhsisin maf'ul bihi idan aka gabatar da shi ba san ikhtisasi yake nuna ba. Yanzu dun Allah maf'ulin bihi idan aka fara gabatar da shi baka san yana nuna ikhtisasi ba. Kai baka sani ba, kuma kai ne ake dora akan media wai kai malami ne a cikin dariƙa ku. Wannan wani irin ci baya ne. Sun san ma'anar tata, ba wai ba su gane ba ne, wallahi sun fahimta kuma sun gane. Don haka ko ƴan mabiyansu da kuke fama da naku jahilci, ku shafa a kanku lafiya, su sun gane, ku ɗin ba ku gane ba kuma ba su son ku gane. Shi take matsalar kawai. Yanzu suna son a nemi taimakon su allolin nasu, shehunnan nasu. To yanzu idan aka ce ba a neman taimakon annabi, to ya za a yi a ce su shehunnan su a nemi taimakon su zai yi? To amma bari su fara jingina wa annabi, kuma sun sani wallahi ba a neman taimakon annabi. Wai ai annabi zai ceto ranar alkiyama. Dan Allah ceto muke magana? Ina ne muhallin niza ɗin? Ceto muke magana ko neman taimako? Yanzu zaka juye a mota filin alkiyama ne da zaka nemi ceto? Taimakon wa zaka nema? Arna malam idan suka shiga bala'in taimakon Allah suke nema. Wa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din.
Fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din la in
Falamma an ala rama.
min hadhihi Fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu.
Falamma najahum ila al-barri.
Falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun.
Allah ta fa idza rakibu fil fulki, idan suka hau jirgin ruwa. Nan Allah ya tsaya ya ce idan suka hau jirgin ruwa da'u Allah mukhlisina lahu din. Amma Allah ya bayyana a cikin wata sura kamar suratul Yunus, Allah ya ce wajaraina bihim birihin tayyibatin wa farihu biha ja'atuhum harihun asifun wajaraina bihim
bi idza kuntum fil fulki wajaraina bihim birihin tayyiba wa farihu biha ja'atha rihun 'asifun wa ja'ahum al-mawj ja'ahum al-mawj min kulli makanin
wa farihu biha wa ja'ahum al-mawj min kulli makanin wa zannu annahum uhita bihim
وظنوا أنهم أحيط بهم
دعوا الله مخلصين له الدين
وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
فلما أنجاهم
فلما أنجاهم من البر إذا هم
فلما أنجاهم
فلما أنجاهم إلى البر
إذا هم يبغون في الأرض
إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق.
Wato anan sai Allah subhanahu wataala ya fassara wancan ayar. Lokacin da iska ta zo musu mai daɗi suna tafiya a cikin jirgin ruwa, Daga nan sai Allah turo iska mai ƙarfi, igiyar ruwa ta taso musu ta ko'ina, suka ga tabbas halaka za su ce. Allah ce da'awullaha mukhlisina lahu din, sai su kira Allah shi kadai tare da annabinsu ba tare da annabinsu ba. Amma Allah ya ce lokacin da na fitar da su ga sarari, Allah ya ce sai gashi suna barna a doron ƙasa, suna yi wa Allah shirka. Shine a cikin wata aya sai ya ce idahum yushrikun liyakfuru bima atainahum. Arna fa Allah yake magana, amma kai da sunan musulunci baka san taimakon Allah ake nema ba. Wannan ƙarya ne. Walakinna zalimina bi ayati llahi yajhadun. Ƙarya suke yi, suna musu ne da ayoyin Allah subhanahu wataala. Duk ƙadiyar da ta taso malam, duk rikicin da ka san manyan malamai na sunna masu riko da sunna suna yi da wasu daga cikin malamai 'yan sako-sako da wasu shugabanni da ake bugawa da su, kalli yadda ake yi da Malam Musa Luko a cikin Sokoto. Fahimta ne ba su yi ba, wallahi malam duka sun fahimta. Menene mas'alar? Mas'alar yanzu su ba ta tashi suke yi ba, kada ya hana musu wata hanya ta cin abinci ne kawai. Walakin zalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah subhanahu wataala ya shirye ta. Don haka Allah ran sai Allah subhanahu wataala ya ce alam yaraw kam ahlakna min qablihim min qarnin.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم قرنا آخرين.
Na'am. Allah subhanahu wataala ce alam yarau, ba su gani ba, kam ahlakna min qablihim min qarnin, nawa muka halakar gabanin su na wasu tsara, makkannahum fil ard, Allah ce mu da ba mu ba ku ba, wa arsalna samaa alaihim midrara, muka sauko musu da ruwan sama daga sama, waja'alna al-anhara, Allah ce muka sanya ƙoramu ta jarimin tahtihim, suna gudana ƙarƙashin su. Allah ce fa ahlaknahum bi dhunubihim, muka halakar da su da zunubin su, wa an sha'ana, muka tsatsantar min ba'dihim bayan su qarnan akharin, wasu tsara daban waɗanda ba su ba. Wato a cikin wannan ayar Allah subhanahu wata'ala yana jawo duk wasu masu musu da ayoyin Allah subhanahu wata'ala kulli, cewa idan kuna ganin kuna da wani mulki, idan kuna ganin kuna da wata izza, idan ku ƴan kasuwa ne manya-manya, idan ku wasu masu kuɗi ne, Allah ce ku saurara, mun halakar da waɗanda suka ƙi Allah daga cikin ku, waɗanda duk abin da muka baku mun fi ba su shi akan ku. Allah ce to kada abin ya ruɗe ku. Idan kana ganin kana da mulki, musamman mulki irin na 'yan Najeriya, mulkin shekara 8 in yayi tsawo ba abin alfahari ba ne. Shekara 8 malam duka ƙwaya nawa ne? Kai yanzu idan aka baka 60 lip, aka baka aka ce da Allah cika shi da abin da kai a cikin shekara 8 wanda ya amfani rayuwarka, ka gani idan ba in ka kai fefa 10 sai ka tsaya tunani ba. Ashe shekara 8 ɗin ba wani abu ba ne. To yanzu irin wannan mulkin, kana ganin kana da wata dama, kana da wani tamkini wanda zaka iya wulakantar da 'yan adam ko kai musu mulkin kama karya? In fa shekara 8 ɗin nan ta ƙare, babu yadda za ko takara ba za ka iya sake fitowa ba, lantana ka sa ranka ci. Daga nan fa ka gama mulkin. To yanzu irin wannan mulkin ya kamata a ce ya ruɗe ka. Da mulkin ka da mulkin Fir'auna ne wanne ya fi lasting? Da kai da Fir'auna wa ya fi samun dama a cikin mulki? Yau ina Fir'auna? Duk ta'addancin da Fir'auna yanzu yana nan ya zama tarihi. Mun ba su malam numakin lakum, abin da ku ba mu ba ku ba. In mulki ne na salihan bayi, yau ina Annabi Suleiman? Annabi Suleiman da cewa utina min kulli shay'in, Duk abin da ake da buƙata ya ce Allah ya ba mu, muna da shi. Duk mulkin ka kai na Annabi Suleiman. Annabi Dawud da Allah ya ce wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab. Dun Allah yanzu kana da shi. Annabi Dawud idan yana Sokoto ya ce a Lagos kada wanda ya tashi daga inda yake, ba zai tashi ba. Saboda wa shaddadna mulkahu ne, Allah ya bashi shidda, ya daure masa mulkin sa. Yanzu kai kana ganin wani shugaban ƙasa ne na duniya wanda zai ce kada ai kaza sannan ya zama kowa bai yi ba? Da akwai? To wanne mulki kake da shi wanda zai sa maka ɗagawa, wanda zai sa ka yi faɗa da malaman addini, ko kana ganin kana da wani hukunci da zaka iya ɗauka akan malaman addini saboda sun gaya maka gaskiya? Me kake da shi?
وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي.
فكذبوا رسلي. Fa kaifa kana
فكيف كان عقاب.
Fa kaifa kana nakir.
فكيف كان نكير.
Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗanda suka gabace su ma sun ƙaryata. Sun ƙaryata al'ummomin da suka gabace su ma sun ƙaryata manzanninsu, sun ƙaryata masu wa'azin cikin su. Allah ce wa ma balagu mi ishara ma atainahu. Allah ya ce gwargwadon abin da suke yin amfani da shi don yin kumbin ɗin kansu, Allah ya ce bai kai duk abin da aka baku bai kai nasu ba. Allah ya ce fakadzabu rusul, suka ƙaryata manzo, fa kaifa kana iqab, yaya fa kaifa kana, yaya azaban mu ta kasance a kansu? Yanzu shi Fir'auna ya sha? Bai sha ba. Idan kai mai kuɗi ne, ka kuɗin ƙaruna.
وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce dukiyar ƙaruna mukullanyan banki ƙato 10 suke ɗaukar shi, amma ba su iyawa sai sun ajiye sun huta. Mukullayya na bankunan ƙaruna. Kakan arzikinsa yau ina ƙaruna? Allah ya halakar da shi.
فخسفنا به وبداره الأرض.
Fama kana lahu min fi'a.
فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من
Mun halakar da shi. Don haka idan za ka yi faɗa da malamai, idan za ka yi faɗa da masu addini, idan za ka yi faɗa da talakawa, ya kai excellency, ka yi saurara da kyau, ka kwantar da hankalin kai tunani ina magabatanka. Shin suna nan akan mulkin har yanzu ko kuma sai da suka jaye ne sannan kai ka zo? Sai ka yi wa kanka wa'azi da kanka, ka yi wa kanka karatun tanasu. Ita gaskiya dole ne a gaya maka ita. Wallahi Allah baya barin doron ƙasa da wa'anda ba su faɗin gaskiya. Idan duk malaman Najeriya za su shiru, sai Allah ya tada ɗaya wanda zai gaya wa al'umma gaskiya. Gaskiya. Da haka wannan ayar tana karanta muna duk wani wanda yake ji da wani abu, wani mulki, wata izza, wani kuɗi da yake da shi. Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Rum, Allah ya ce awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim.
في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وآثارا في الأرض.
Wa atharu al-arda wa amaruha akthara
وأثروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات.
Na'am.
وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Summa kana aqibatu alladhina asa'u su'a an kadzabu.
الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله.
Na'am.
وكانوا بها يستهزئون.
Allah subhanahu wata'ala ce awalam yasiru fil ardi, Ba za su yi tafiya a cikin ƙasa ba, ku yi tafiya.